Fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamun tashin alkiyama na ta bayyana, domin scientists sun ƙara tabbatarwa da cewa duniya ta ƙara gudu, kuma su kansu abin sai da ya razana su kamar yadda kuke gani. Kuma scientists sun tabbatar da cewa fa tun da aka ƙirƙiri duniya ba a taɓa samun gajeriyar rana ba, wato short day, kamar yadda aka samu a wannan karon duniya take ƙara gudu. Kuma wannan na ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin hadisi ne guda na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alkiyama ba ta shi ba har sai lokaci ya fara gudu. Shekara ta koma kamar wata, wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar kwana. Mu koma maganar scientist ɗin nan fa, sun ce fa wannan abin ba zai shafi rayuwarka ta yau da gobe, don ba lallai ma kula ba da lokaci ya ragu ko rana ta ragu. Amma idan ta tafiya ta tafiya nan da shekarar 2029 fa akwai yiwuwar a canja agogon duniya baki ɗaya, da har yanzu ba a yanke shawara akan hakan ba. Dama idan ba ku manta ba, scientists sun gama magana a ɗan shekaru da suka gabata cewa duniya tana ƙara gudu. To yanzu ma sun ƙara yin magana makamancin haka. Ko ban sani ba ko ni kaɗai na fuskanci haka ba, da ban ni fa gaskiya na kula da cewa lokaci gudu yake. Don faka faka yanzu zaka ji kwanaki suna gudu. To Allah subhanahu ta'ala ka ji kanmu ba don mun mutu ba. Sannan kuma da Alhaji Abis yawa laifi a sane ko da rashin sani, da Allah ku yafe mu. Ni jikina yayi sanyi, Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abis Fulani, Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan ɗan faɗakarwa da kai. So ɗoriya tunda ana cikin wani yanayi da mutane suke yayin ƙaryata duk wani abin da ya saba wa tunaninsu ko kuma duk wata magana da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke ganin akwai kuskure ko kuma suke ganin ƙarya ne. So a hankali waƙi yana ƙara gaskata duk maganar da ya fito daga bakin manzon Allah. Sannan mu mun imani da Allah subhanahu wa ta'ala zai kare duk abin da ya shafi manzon Allah, ya shafi janibinsa, zai kare maganganunsa kamar yadda ya kare lafiyansa. Duk wani abin da ya shafi manzon Allah, kamar yadda ya ce Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al, Allah ya ce fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce zan kare ka daga mutane. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimaki manzanninmu ta hanyar hujjoji, ta hanyar tabbatar da gaskiyansu da duk wani abin da suka zo da shi wanda zai zama izina ko kuma zai zama dalili ne da yake ƙara nuna gaskiyan abin da suka zo da shi. Wannan yana daga cikin babin nasara. Musamman mutanen da suke da'awa ƙaryata hadisan manzon Allah, su ɗauko wasu hadisai su ga bai daidai da hankalinsu ba su ce ƙarya ne. To irin wannan ne yasa shi Musailamatul Kazzab masussuka ya je ɗauko hadisin ƙuda, scientist suka ƙaryata shi ka nuna jahilcinsa fili, kuma bai yadda ya sake bi ta kan wannan magana ba. To alhamdulillah, ai as-sukutu min alamatir rida. Idan kaga mutum yayi shiru to alama ne da yake nuna ya yadda da abin da aka faɗa. To tunda duk hujjojin da muke kawowa zuwa ga Musailamatul Kazzab bai iya yin maganganu ko waiwayensu ba, to wanda yake nuna cewa abubuwan da muka faɗa kai ko kuma warware wanda muka yi ya gamsar kuma ya wadatar, zai ci gaba da ɗauko su kuma insha Allah ta'ala Allah zai ci gaba da ba mu nasara a kansu. Wannan magana da shi wannan batashi ya ɗauko, Abis Fulani, game da abin da ya shafi gudun lokaci wanda scientists suka ƙara bincike, wannan magana manzo Allah ya yi su kuma an ruwaito su a hadisai. Dan mun tabbatar da magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi baya ƙarya. Tun kafin lokacin bincike ya zo aka samar da aka Allah subhanahu wata'ala yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ta hanyar hadisai, ya sanar da al'ummarsa cewa lokaci zai karanci, ma'ana lokaci zai dinga gudu, shine taqarubuz zaman. Wayannan hadisai Bukhari ya ruwaito, Tabarani ya ruwaito, sannan wayannan hadisai Imam Ahmad ya ruwaito su, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqarubuz zaman, wato lokaci zai dinga gudu gudu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a inda ya jawabin kan cewa wato wal haqqu anna al murad naz'ul baraka min kulli shay. Abinda ake nufi akan wannan hadisin da yake nuna cewa lokaci zai dinga gudu, yana nufin cewa za a cire albarka ne a komai, hatta min zaman, hatta a zamanin da muke ma sai an cire albarka. Qur'ani ya tabbatar da cewa kiyama ta kusa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa an aiko ni tashin kiyama bai fi tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan ba. In ka duba cikin Qur'ani Allah yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min zikrin muhdasin min rabbihim illa istama'uhu wa hum yal'abun. Akwai aya da Allah ya ce waqtaraba al-wa'dul haqq fa idza hiya shakhisatun Absarul ladzina zalamu ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha, da iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar. Duk wa'innan ayoyi ne wanda suka zo wanda suke tabbatar da wannan lokaci ya wato ainihin kusa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana kan cewa idan kiyama ta kusa za ku ga lokutan ku sun rage, lokutan za su ringa gudu. Da kafin ka ji an ce sati ya zo kakan ɗauki lokaci, amma yanzu nan aka ce juma'a, yanzu ka ga yau Alhamis har gobe gobe juma'a, shekara haka za ta zo. Ya zo kamar yadda ya zo cikin ruwayar Imam Ahmad, juz'i na 2, shafi na hadisi, wato hadisi wato shafi na 537, a inda yake cewa wato la taqumu sa'a, manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tashi ba hatta ya taqarabu zaman, har sai zamani ya kusa kusa, fatakunu sana ka shahari, sai ya zama wato ainihin fatakunu sana ka shahari, sai ya zama shekara ta koma kaman wata ne. Dandanan za ga shekara ta zagayo. Sannan wa yakunu shahru kal jumu'ati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita kuma wata za ta zama wato kwanan watan ku zai zama kaman sati ne, kamar yadda yanzu muke gani. Dandanan sai a ce wata ya kare an shiga wata. Wata kunul juma'atu kal yaumi, sannan za a wayi gari juma'a za ta zama kaman kwana ɗayan ku. Wa yakunu al yawmu kasa'a, sannan kwana ɗayan ku zai zama kaman wato awa ɗaya ne. Wata kunu sa'a tiraqi safa, sannan wannan awa ɗaya sai ta zama kaman seconds, wanda idan kuka duba yayi daidai da abin da su scientists yanzu suke bincikowa, wanda Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Haka dai su Tabarani sun fitar da su, wanda hadisin Anas da Abu Huraira su suka ruwaito wannan hadisin, wanda Imam Al-Albani ya kawo shi a cikin Sahihul Jami'. To kaga ashe ya tabbatar da cewa wannan yana nuna mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mu'ujizan hadisai, wanda Qur'ani ya yi ishara game da abin da ya tashi tashin kiyama. Mun duba ba gani, Allah ta'ala yana cewa yas'alukan nasu anis sa'a, mutane suna tambayan game da tashin kiyama. Sai Allah ya ce qul innama ilmuha indallah, ka gaya musu ilimin tashin kiyama yana wajen Allah. Sai ce Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Haka a wata ayar Allah yake wato yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Duk wa'innan yayi magana ne game da abin da ya tafi ilimin tashin kiyama. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da rahamarsa bai bayyana mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe za ta tashi kiyama ba, amma sai aka zo a hadisai aka ce mala'ika Jibril yana tambaye manzo Allah mal amarat, wato abin da ya shafi amarat, menene alamominta? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa to sai annabi ya bayyana masa wato ainihin alamomin. Sai ce daga ciki an talida al'amatu rabbataha da wa an taral hufata al'urata alata, har zuwa da ƙarshen hadisan, wanda mun san wannan hadisan cikin arba'una hadith. Wannan yana ƙara tabbatar da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin alamomin. Sai ce idan kun ga kaza, alamar ta tabbata. Duk abin da kuma annabi ya faɗa, ku je na ba ku wannan assignment, da duk wanda yake ganin bai yarda da hadisai ba, duk abin da annabi ya faɗa cikin alaman tashi kiyama, duk hadisan ka tattaro su, ka kama mana kuskure ƙwaya ɗaya cikin abin da su Bukhari suka rawaito, babu. Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa hatta waɗanda ba su yarda da wannan addinin ba suna yin bincike, kuma binciken su ya zama daidai da abin da Allah ya faɗa ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. To wannan kaɗai ya isa ya sa kai da kake da'awar kai musulmi ne ka dawo kai musulunci na gaskiya. Hatta mutanen da suke zuwa su je su yi bincike ga irin wa'annan hadisan, akan samu mutane da dama su zo su musulunta. Amma sai kaga wani yana da'awar shi musulmi ne, amma ya karyata duk maganar da ya fito daga bakin manzo Allah. Ai alama ce ta hauka. Kai kana so mu yadda da maganganunka, amma baka yadda da mu yadda da maganganun da aka rawaito daga manzo Allah ba. To yanzu kai da ka aske gemu kwal, kayi sifan yan daudo, kayi sifan maguzawa, kuma wai kai kake so wai mu yadda da kai a matsayin jagoran addini. Kaga bai yiwuwa a zo a yadda da kai a matsayin jagoran addini, alhali baka da hujjoji game da ma hatta addinin da wato irin aqidar da kake kai. Ban taba ganin aqidar da take kamar yanan gizo-gizo, wato kabaitul Ankabut. Inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Mafi raunin gida shine raunin gidan gida gizo. Wallahi tallahi aqida Kala Kato, gidan gizo-gizo ma yafi ta ƙarfi. Gidan gizo-gizo ma Ya fi ta ƙarfi. So kawai in dai za ka yi dealing da irin wa'annan mutanen, to ka tabbatar da za ka yi dealing ne kamar yadda kake dealing da mahaukata. Shi mahaukaci sai ka yi haƙuri, dan yana kai duka, yana kai suka, yana zagi. So ni yadda nake ɗaukan mutanen nan, kamar yadda in kana ba wa mahaukaci magani sai ka yi haƙuri da zagi da hantara da ƙarya da sauransu, da haka mutanen nan, saboda haƙi da su babu hankali gaba ɗaya cikinta, sai dai batun maganan rarrame-rarrame. To saboda haka a taƙaice wannan binciken ya ƙara ba mai imani game da hadisan manzo Allah. To kai saura mu ji irin comment ɗin da za ka yi ko kuma wani irin lokaci za ka yi game da wannan. Sai ka ƙara baya wannan dai duk muna kafa muku hujja ne don ku gane cewa Allah ya aje muku ayar da za ku dawo ku tuntuntuni akan mummuna aƙida kuke kai kafin lokaci ya ƙure muku. Allah ta'ala ya shirye da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.